الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم.
Hakanan an tabbatar muku da auren katangantattu da waɗanda suke na mataye, sai dai abin da hannunku ya mallaka na kuyangi.
كتاب الله عليكم.
An haramta muku auren katangantattu na daga mataye sai abin da hannunku ya mallaka ne daga bayi. Wannan rubutu ne, tabbatarwa ce daga Allah a gare ku.
وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة.
Ya haramta muku abin da aka ambata a baya, amma ya halatta muku abin da yake koma bayan wannan, kuna masu neman ku ba su abin da ku nema ne da dukiyoyin nan naku da za ku ba su sadakinsu, kuna masu auren su, ba kuna masu yin zina da su ba, ba kuma kuna masu yin kwartanci da su ba.
ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة.
Babu laifi gare ku a cikin abin da ya zama kun yarjejeniya tsakanin ku da su na daga sadaki, ko a ƙara shi ko kuma a rage shi bayan tabbatar da shi.
إن الله كان عليما حكيما.
Wallahi Ubangiji ya tabbata masani ga komai, mai iko cikin komai.
ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات.
Wanda bai sami ikon auren waɗanda suke katangantattu ba na daga muminai, to sai ya aura daga cikin bayanku waɗanda suke bayi muminai masu imani da Ubangiji.
والله أعلم بإيمانكم.
Allah ne masani da imaninku.
بعضكم من بعض.
Ai shashinku daga shashi yake da matan da suke ‘ya'ya masu ‘yancin da kuma su bayin, dukkaninsu bayi ne na Ubangiji, kuma dukkansu kowanne duk mutane ne.
فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان.
Sai ku auri waɗannan mataye waɗanda suke waɗannan bayi, ku aura daga gare su, ku ba su abin da yake na sadakansu da abin sani a cikin shari'a, kuna masu auren su suna kamammu, kuna masu auren su ba kuna masu yin zina da su ba, ba kuma kuna yin kwartanci da su ba.
فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب.
Idan aka auri waɗannan kuyangi sannan suka zo da abin da aka katangance su, suka zo da abin da yake na alfasha na zina kenan, to za a yi musu rabin azabar da za a yi wa 'ya'ya masu 'yanci.
ذلك لمن خشي العنت منكم وأن تصبروا خير لكم.
Amma auren kuyangi ya tabbata ga wanda yake jin tsoron zina daga cikinku, amma idan ba ku jin tsoron zinan, gara ku haƙura ku kame ku auri mataye masu 'yanci, shi fa alkhairi gare ku.
والله غفور رحيم.
Allah mai gafara ne mai rahama gare ku.
يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم.
Ubangiji yana nufin ya bayyana muku tafarkai na waɗanda suke gabaninku, ina nufin ya karɓi tubanku.
والله عليم حكيم.
Allah masani ne shi da ku, mai hikima ne cikin tsarinsa a gare ku.
والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما.
Ubangiji yana nufin ya karɓi tubanku, su ko waɗanda suke bin sha'awace sha'awace na Yahudawa da Nasarawa da masu aikin zina suna nufin ku karkata gabarin gaskiya ku zamo kamar su. Ku karkata karkata mai girma gabarin gaskiya.
يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
Shi ku Allah yana nufin ya sauwaƙe a gare ku da sauwaƙe muku hukunce hukuncen shari'a. Lalle an halicci mutum mai rauni wanda yake baya iya jurewa gabarin sha'awarsa in ya wato karkata zuwa gare ta.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, kada ku ci dukiyoyinku tsakaninku da abin da yake na haramun a cikin shari'a, kamar ƙwace ko kuma abin da yake na riba, sai dai idan ya kasance ciniki ne tsakaninku bisa yarjejeniya tsakaninku.
نعم.
Kuma kar ku yarda ku dinga kashe kawukanku da yin aikin da zai kai zuwa a kashe ta ɗin.
إن الله كان بكم رحيما.
Wallahi Allah ya tabbata mai rahama ne a gare ku.
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا.
Wanda ya aikata haka dan shishigi da zalunci, da sannu za mu shigar da shi wuta dan mu ƙona shi a cikinta.
وكان ذلك على الله يسيرا.
Yin azaban nan gare shi abu ne sassauƙa ga Ubangiji.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Idan kun nisanci manya-manyan abin da muke hana ku ga barin aikata shi, kamar kisan kai da zina da sata da waninsa, to za mu kankare muku miyagun ayyukan nan naku, mu shigar da ku mashiga mai girma, shine aljanna.
ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض.
Kada ku yi gurin shashin abin da Allah ya fifita shashin ku da shi akan shashi na daga jihar duniya. Kada abin ya kai zuwa yin hasada.
Na'am.
Abin da ya shafi na jihar duniya shine ba a san mutum ya, wani ya ga wato wani abokinsa ko ɗan uwansa da wani wato abin tarin dukiya, wani abin duniya, idan kuɗin cewa shi ma sai ya samu wannan ko shi ma sai ya samu haka, to an ce kada a yi wannan dan kada abin ya kai ga zuwa hasada. To amma idan abu ya zama na ɓangaren lahira ne, to wannan babu laifi. Kaga wani bawan Allah wanda Allah ya hore masa yin salloli akan lokacinsu, Allah ya hore masa yawan azumi na taɗawu'i na nafila, Allah ya hore masa yawan kyauta, yawan alkhairi, yawan taimakawa mutane, yawan gaskiya, yawan amana, ka ce kai ma ina ma ka zama kamar wannan. To wannan babu laifi, ana son haka.
نعم. للرجال نصيب مما اكتسبوا.
Mazaje suna da rabo na daga abin da suka aikata.
وللنساء نصيب مما اكتسبن.
Su ma mataye suna da rabo na abin da suka aikata, kowa za a saka masa da abin da ya yi.
واسألوا الله من فضله.
Dinga roƙon Allah daga fifikonsa.
إن الله كان بكل شيء عليما.
Wallahi Allah ya tabbata masani ne shi da komai.
ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون.
Kowanne daga abin da mahaifa da ma'abuta kusanci suka bari, mun sanya magada da za su gaje shi.
والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم.
Waɗannan da wai zama kun ƙulla rantsa-rantsa tsakanin ku da su na alƙawura na daga wato abin da ake ƙullawa tsakanin wannan ƙabila da wannan ƙabila. A zamanin jahiliya suke wannan. Ƙabila wance da ƙabila wance sun yi alƙawarin taimakawa junansu. Idan yaƙi ya zo, za su haɗu, in za a yaƙi wannan ƙabilar, to wannan ƙabila za ta taimaka mata. To sai ya zama bayan wannan alƙawari kuma sun yi alƙawarin cewa hatta gado ma, in ɗan wancan ƙabila ya mutu, to a cikin wannan ƙabila za a ba shi gadonsa. To shine musulunci ya shafe wannan. Duk abin da za a yi na alkhairi a yi, amma banda abin da ya shafi gado. Gado Allah subhanahu wataala ya riga ya faɗi waɗanda ya kamata su gaji waɗanda za a gada. Amma magana cewa dan an kulla alƙawari tsakanin ƙabila wance da ƙabila wance sannan su gaji juna, wannan Allah ya shafe wannan da faɗin Allah subhanahu wataala, ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillahi.
وللنساء نصيب مما اكتسبن.
Su ma mataye suna da rabo sakamako na abin da suka aikata.
واسألوا الله من فضله.
Ku dinga roƙon Allah daga fifikon nan nasa sai ya ba ku.
إن الله كان بكل شيء عليما.
Wallahi Allah ya tabbata masani ne shi da komai.
ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون.
Kowanne mun sanya magada daga abin da mahaifa guda biyu suka bari da ma'abota kusancin zumunci, mun sanya masu gadon wannan abin.
والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم.
Wanda wai zama kun kulla rantsuwa tsakanin ku da su da alkawari, to ku ba su rabon su na gado.
إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Wallahi Allah ya tabbata mahalarci ne shi da komai.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Mazaje ababen fifitawa ne akan mata saboda abin da Allah ya fifita shashinsu da su akan shashi, na fifita mazan akan su da yawan fahimta da yawan ilimi da yawan ƙarfin hankali.
To saboda haka ga kuma abin da suka ciyar suka bayar na sadaki, wanda matan sun zama suna cin ƙarƙashin su. To saboda haka Allah ya fifita mazan akan matan.
بما حفظ الله.
Managartan mataye masu biyayya ne ga mazajensu, masu kiyayewa ne ga farjojinsu gabaran ganin idan mazajen nan nasu da abin da Allah ya kare su da shi.
واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن.
Waɗanda kuke jin tsoron za su fita daga biyayya ku mazaje, matan mutum matarsa ya ga za ta kauce masa, za ta shiga wani layin da ba irin wanda ya saba gani da gare ta ba. To aka ce abin da za a yi na farko, sai mutum ya fara mata wa'azi, a tsoratar da ita Allah subhanahu wataala. Idan bata bar wannan abin ba, sai kuma a matsa mataki na biyu, shine sai a kaurace mata a wajen kwanciya. Idan bata kai ga bata yi yadda ake so ba, mataki na uku shine sai a dake ta, amma dukan da yake ba mai cutarwa ba.
نعم.
Mataki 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 ne.
فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا.
Idan sun biyu ku a bisa yin abin da suke nema daga gare ku, Allah bai sanya tafarki zuwa akan ku cuce su ko ku lakantar da su ba.
إن الله كان عليا كبيرا.
Wallahi Allah ya tabbata maɗaukaki mai girma ne, ka ji tsoronsa dan kada a saba masa yi azaba akan wannan.
وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها.
Idan kun samu tsoron saɓani tsakanin ma'aurata guda biyu, sun kasa zama daidai, zaman nasu ya kasa daɗi, ya zama an fara tunanin cewa rabo su tafi, to abin da ya kamata a yi, Allah ya ce sai a tura masu hukunci guda biyu, mazaje guda biyu masu adalci guda biyu, ɗaya daga cikin dangin mazan, dangin mijin, ɗaya kuma daga dangin matar.
إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما.
Wanda wayannan wakilai guda biyu, da wakilin miji da wakilin mata, kowanne zai wakilta wakilinsa akan karɓar abin da ya gafa alkhairi. Namiji ya ce in wakilin nan ya ga cewa a raba auren da shi yafi, to ya yarda a raba. Matar ma, wakilin mata ya ce in wakilin nan nasa ya ga cewa rabon nan shi fi alkhairi, to ya yarda a raba. To Ubangiji yake cewa idan wakilin nan guda biyu sun nufi abin da yake na gyara, na adalci a cikin zuciyarsu, in sun nufi haka, Allah zai taimake su idatar da su zuwa abin da yake na alkhairi.
إن الله كان عليما خبيرا.
Wallahi Allah ya tabbata masani da komai, masanin baɗinin komai kamar da ya san zahirinsa.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا.
Bauta wa Allah, kada ku shirkanta kowa da Allah cikin bautar ku.
وبالوالدين إحسانا.
Sannan ku dinga kyautatawa ga mahaifa.
وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم.
Irin yadda Allah ya umarni a kyautata wa iyaye, aka yi umarni a kyautata wa ma'abuta kusancin zumunci, a kyautata wa marayu, a kyautata wa miskinai, da makoci wanda yake makocinka na wato kusa-kusa da kai, ko a wajen zama ko kuma a cikin nasaba. Sai kuma makoci wanda yake mai nisa, an ce shine makocin da yake na makoci makotaka gida ko kuma na nasaba din shi ma. Da kuma asahibu bil jambi, shine aboki a cikin tafiya. Allah ya haɗa ka da abota da mutum a cikin halin tafiya, an ce kuma mata ita ce asahibu bil jambi. Da ɗan tafarki shi ma wanda hanya ta yanke masa yana buƙatar taimako, shi ma lallai Allah ya umarnin a taimake shi. Da abin da hannunku ya mallaka na daga bayi, su ma a taimaka musu.
إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Wallahi Allah baya san dukkanin wanda ya kasance mai girman kai, mai alfahari ga mutane da abin da Allah ya bashi.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله.
Waɗanda suke rowa da abin da Allah ya ba su, suke wato ba sa fidda haƙƙin Allah daga cikinsa, sannan suke umarnin mutane su dinga yin rowa kamar yadda su ma suke rowar, suke ɓoye abin da Allah ya ba su daga fifikonsa, shine ilimi da dukiya, suke ɓoyewa ba sa taimako. Wannan narko tsananci ya tabbata a gare su.
وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Mun tanaji azaba mai wulakantarwa ga kafirai.